A jiya wani mai wa'azi cikin masu wa'azi da faɗakarwa a wannan zama namu ya yi wa'azi. Yana cewa ilimi yakan bai wa mutum abin da duk duniya in ta taru ba za ta baka ba. Kuma ina fatan ko ban ce komai ba, yanzu kun ga alama haka ne. Abin da yake mun farin ciki a cikin zuciyata ko yake sanya na farin ciki shine yanzu nan muka gama magana akan cewa masu wa'azi zuwa ga sunna, wa'azinku ya yi tasiri. Tun daga shi wasu jihohi daga cikin jihohin Najeriya sun tabbatar da shari'ar musulunci a ƙarƙashin kiran sunna. To gashi yanzu wannan magana ta ba kai minti 5 da faɗarta ba, ga mai girma mataimakin gwamnan jihar Zamfara ya samu labari, baya ma gida jiya. Ya ji labarin wannan mutuwa, ya garzaya gida a jiyan yau da safe, ce bai ci ta zama ba sai ya zo nan dan ya isar da wannan sako a maimakon gwamna. Shi karan kansa gwamnan ya yi aiki cewar yana tafa da kansa, wani hali ne ya tare shi wanda yake halin kowa mafi yawa ya san halin da yake ciki. Suna tare a Abuja yanzu saboda wani babban aiki da aka ɗora masa. To yanzu shine gwamna da tawagarsa da mutanen Zamfara gabaki ɗaya sun taho don isar da ta'aziyarsu ga wannan babban rashi da muka yi na ɗan uwanmu, malaminmu, abokinmu, babanmu, kuma wanmu, ƙaninmu. Muna fatan Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa, kuma kwa ji saƙon da shi mataimakin gwamna ya zo da shi na gaisuwa daga bakin sa. Salamu alaikum.